Ka isa.
Annabi ai ka isa.
Ka isa.
Wallahi ai ka isa.
Ka isa.
Rasulina ka isa.
Ka isa.
Annabi na ka isa.
Ka isa.
Girman ka shine isa, annabi na ka isa.
Ka isa. Ka isa.
Ƙarshen kusantuwa, asalin wadatuwa, annabi mai gida mai saita rayuwa.
Ƙarshen kusantuwa, asalin wadatuwa, annabi mai gida mai saita rayuwa.
Mulkin ka ne babu cuta babu murdiya, ka wanzu tun babu wani motsi guda ɗaya, tun ba dare babu rana babu safiya. Kul huwallahu ahadin shine guda ɗaya, lam yalid wa lam yulad babatin ɗiya, mulkinsa shi kaɗai ne mai ci da kurciya. Ƙaran dubun fahimta ka daɗe ni juriya, Allah idan ka so ba mai sani damuwa.
Ƙarshen kusantuwa, asalin wadatuwa, annabi mai gida mai saita rayuwa.
Ambaliyar salati kai marar matsaya, ya shafe dukan tunani nazari gaba ɗaya. Gun wanda sunanka da nashi ya zamo ɗaya, Annabi Muhammadu mai kankat gaba ɗaya. Kasa alihi da sahabbai ba su turjiya, kowa in ya zo da haja ta saka ga sun biya. Dan su ka ƙara yi mun baiwa da juriya, Allah dan su ne kake mini gata a rayuwa.
Ƙarshen kusantuwa, asalin wadatuwa, annabi mai gida mai saita rayuwa.
Sai da faɗi maku ne kuka raya duniya, ƙudurar ku ce take tsai da sayin samaniya. Hanyar ku ita ce hanya ɗai ta gaskiya, burgewar kyawo ku kuka masa kwalliya. Ni in na same ku buri na waya biya, jini ɗai yake da annabi ba wata wariya. Ke ce a ƙofa da an zo babu tankiya, gatan dukan halittu har na cikin ruwa.
Ƙarshen kusantuwa, asalin wadatuwa, annabi mai gida mai saita rayuwa.
Sallama ga mai mabuɗin buɗe matabbata, sallama ga mai mukamin tsarkake 'yan wuta, sallama ga nurul huda shine madakata, sallama ga ainin na'im shine matsirata, sallama ga farkon zuwa annabi mafita, sallama ga shalilan Allah makarkata, sallama ga rahamar Allah ɗai makwaɗaita, annabi samun ka ne samu a samuwa.
Ƙarshen kusantuwa, asalin wadatuwa, annabi mai gida mai saita rayuwa.
Ka zo a fara tun ba farko a faruwa, daga kai sai Allah wanda ya kagi rayuwa. Tun babu ji ba gani balle magantuwa, tun kansu lokaci su masu yi samuwa. Tun ba iska ba girgije bare ruwa, annabi Muhammadu tintini ya yi samuwa. Girmansa ya kai gurin kusba ya sannuwa, sai dai a bisa kurin mai gyara rayuwa.
Ƙarshen kusantuwa, asalin wadatuwa, annabi mai gida mai saita rayuwa.
Kowa ya bi ka annabi shi ya yi kyan hali, masoyanka shugaba Allah ya yi wa tattali. Rana ta gobe da aka janye hankali, inuwar ka ce kaɗai za ta ba da hankali. Duk na cikinta shi ne za ya yi kyalkyali. Annabi Muhammadu mai girma mubajjali, asalin wadatuwa murshid Munzali. Kowa ya Same ka ya gama duka nutsuwa.
Ƙarshen kusantuwa asalin wadatuwa, annabi mai gida mai saita rayuwa.
Madubin ilahu kai ɗai Allah yake gani, kai ya kira habibi baya kiran wani. Mai mukamin duban Allah wai ina wani, Annabi Muhammad san ka yaban farin jini, domin ina da kai ya zani ɗau wani. Komai mutum yake so shi ne yake gani, a cikin idansa ko a zuciyarsa na jini, shi ne abin da zai dinga gani a rayuwa.
Ƙarshen kusantuwa asalin wadatuwa, annabi mai gida mai saita rayuwa.
Nan zani dakata ba ilimi da natsuwa, da zanen yaban kaɗahe ƙara bani da yawa. Kullum na zo yabo kan san min da garkuwa, domin janye duhun jahilci sana yau hawa. Na kai inda ba a tunani kolu-koluwa, annabi ka yarje mini ka hana ni ɗimuwa. AIB na matallawa kan yana rawa, ka bani hankali annabi dan ni'imtuwa.
Ƙarshen kusantuwa asalin wadatuwa, annabi mai gida mai saita rayuwa. Ka isa, ka isa,
Annabi ai ka isa,
ka isa,
wallahi ai ka isa,
ka isa,
Rasuluna ka isa,
ka isa,
annabi na ka isa,
ka isa,
girman ka shine isa, annabi na ka isa.
Ka isa, ka isa.
Ƙarshen kusantuwa asalin wadatuwa, annabi mai gida mai saita rayuwa.
Ƙarshen kusantuwa